Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, a inda ake ta turka-turka tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, a inda hukumomi na fararen hula da kuma gwamnatin sojin Nijar ta shigar da ƙungiyar ECOWAS kan takunkuman da ta ƙaƙaba musu tun lokacin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. An yi zama dai a wannan kotun inda aka ɗage wato sauraron ƙarar da gwamnatin sojin Nijar ta shigar. A yanzu haka kuma a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku yadda kotun ECOWAS ta saka ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe kan wato wannan shari'a da ake ta fafatawa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar. Mai kallon sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ku ji mu da wato ƙorafi na 'yan ƙasa kan hukuncin da ECOWAS za ta yanke nan da ba da jimawa ba na ƙarar da gwamnatin sojin Nijar ta shigar ga wato ƙungiyar ECOWAS na neman ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahoto kan martani na saka ranar hukunci kan jamhuriyar Nijar. Wato kotun ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta saurari shari'ar da jamhuriyar Nijar ta shigar tana ƙalubalantar halaccin takunkuman tattalin arziki da ƙasashen ƙungiyar suka ƙaƙaba wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Wato gwamnatin jamhuriyar Nijar da wasu mutane bakwai suka tunkari kotun akan wannan al'amari da suka bayyana ya karya ƙa'ida da ma dokoki wato na wato ƙungiyar ta ECOWAS, domin sun shaida wa kotun cewa al'amura fa sun munana ainun ga 'yan ƙasar waɗanda a zahiri ba su da laifi, domin ba su ba ne suka yi juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin jamhuriyar Nijar ba. Sun shaida wa kotun cewa takunkuman ya yi dalilin mutuwar mutane 142, ciki har da mata da yara ƙanana, saboda rashin magunguna a asibiti, kamar yadda muka haɗa muku rahoto na musamman kan wannan wato ra'ayoyi na 'yan ƙasa da suka bayyana ra'ayinsu dangane da wannan shari'a da ake ci gaba da fafatawa tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS.
Tun da sanyin safiyar wannan Talata ne dai a hankalin 'yan Nijar ya karkata zuwa birnin Abuja na makwabciyar ƙasa Najeriya domin sanin yadda za ta kaya a gaban kotun ƙungiyar ta sai yawo dangane da ƙarar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shigar a gabanta. Tana mai ƙalubalantar matakin takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ta ECOWAS ta saka wa ƙasar a matsayin ladabtarwa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai da yake tsokaci kan wannan zaman shari'a, Malam Bana Ibrahim, dan fafutukan nan da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, ya ce shi kan baya jiran wani sakamako na alheri ga wannan shari'a, domin ya san kotun ba za ta yi wa Nijar adalci ba.
Ni babu wani alheri wanda nake jira daga ECOWAS ko kuma UEMOA. Zancen muna da gaskiya ko ba mu da gaskiya bai ma taso ba, tunda shari'an ba nan ga yin shi da adalci. Tunda duk mutane sun gane yau cewa wa'annan ƙungiyoyin nan ƙarƙashin mallakan Turawan France suke. Kenan abin da France take so, wannan abu shi za su yi. Muna tuna kuma da ministar mai kula da harkokin waje na France ta ɗauki alkawarin cewa sai ta hana ruwa gudu a cikin rikon kwarya ta Niger.
Su ma dai daga nasu ɓangare magoya ba tsohuwar gwamnati, musamman ma masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasa, na ganin ko a wannan karo ma gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar za ta sha kayi ne a gaban kuliya. Malam Sani Muhammadu na kusa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Bai iya yiwuwa ne A ce gwamnati zaɓaɓɓa wadda 'yan ƙasa suka zaɓa, kai dan kana so shi ka samu sa'a kana dogarin da shugaban ƙasa, kawai sai ka dakatar da shugaban ƙasan. Ai abun renin wayo ma yayi yawa ciki. Ya kai da a haramtacce, kai da ka zo ba bisa ƙa'ida ba, za ka cewa kana neman shari'a? To don haka su daina ɗaukar 'yan Nijar kamar wasu sa kayan ka mota. Abinda UEMOA ta ce, Allah mun tabbatar da cewa da sai dawo ma haka za ta ce, tunda doka ce, shari'a ce ake da ita. Su maida mu mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad kujerarsa, a zamna lahiya, ƙasar Nijar ta samu ta walwale.
To sai dai Malam Lawal Sallau Tsayebu, shugaban kawancen ƙungiyoyin farar hula na Rodat, mai shari kan harkokin yau da kullum, na ganin hanyar shari'a ba ita ce hanya mafi a'ala ba da ya kamata Nijar ta bi idan tana son warware wannan matsala ta takunkumin da aka kargama mata.
In shari'a ce, sai a ce a takardu ne, Nijar ta sa hannu, ƙasashen CEDEAO sun sa hannu. To kaga za a wahala zuwa ga warware zance in aka buga hanyar dokoki. Amma ga fuska ta siyasa, ta diplomasiya, ana iya warware zancen. Sa'ad da Allah ya ba mutanenmu na diplomasiya su samu su cikan abin.
Yanzu dai hankalin 'yan Nijar ya karkata zuwa ranar 7 ga watan Disamban gobe, ranar da kotun ta ECOWAS ta tsaida bayyana sakamakon shari'ar tata, wanda zai zama na ko dai ta ware ko kuma ta wallare ga ƙasar ta Nijar.
Hakan ma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna maka godiya kan yadda kake turo mana kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.